إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما عند da takwas daidai, wanda ya muwafaka da 20 ga watan takwas nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda aka haife shi hijira na da shekara 1115, Allah ya karɓi ransa hijira na shekara 1206. A darasinmu na biyu a wannan littafi za mu tashi na ne a satin da ya gabata shimfiɗa muka yi, muka fara karanta ayoyin da suka zo a cikin babin ko yake jin mun karanta ayan farko, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ko walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Ku shaida ba ne anaku eh to malam na'am yana mana shimfiɗa dangane da wannan littafi da wayannan ayoyi da suka zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Aya gaya mana ayan farko cikin suratul Zariyat, ta'ala ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wanda malamai suke cewa abin da ayan ta kunsa shine hikimar da ke kunshe cikin halittan aljannu da mutane. Cewa Ubangiji ta'ala bai halicce mu don komai ba tare da aljannu sai don manufa guda ɗaya. Wannan manufan shine bautar Allah maɗaukacin sarki. Yasa duk abin da muke a duniya an baicin wannan taba'an ne la asalata. Yasa idan abu guda biyu suka haɗu, ibada da hidimar duniya, to ibada zaka fara gabatarwa dan shine manufa ko makasudin zuwanka duniya. In ka fara ka gama ibada, sannan sai ka je hidimar duniyan kuma. Da ka iya cikewa, bi ma'ana ka iya gama ta a lokacin ko kuma a lokacin rai halinsa, ka dai sauke wajibin da ke kanka. Allah madaukakin sarki da ya halicce mu da yawan mu ɗin nan baya bukatan komai a gurin mu. Shi yasa ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arziki daga gare su, abinci ko abin sha ko abin sawa ko ma menene wanda ake iya amfanuwa da shi, shi ake ce mishi rizq. Da kowane irin yanayi Allah ya ce ba shi nake nema a gurin su. Sabanin ni da kai, kasance mu gajiyayyu mabukata, to muna bukatan ƴaƴa da yawa wanda idan suka kama ƙasa ƙafansu ya ƙarfi, wuyansu ya kauri, to shikenan ai mun huta. Za mu zauna ne kawai mu rinka zaɓen kwanan da za mu ci da kofin da za mu sha da rigan da za mu sa da komai, za mu rinka kallon shi bagas ne kawai. Za su koma suna mana hidima. To kaga mu kenan gajiyayyu. Ubangiji ta'ala baya bukatan komai a gurin kowa, amma kowa da komai suna buƙata ne a gurinsa, shine alhayyu alqayyum. Shi yasa ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaq. Yace Allah shine mai yawan azabtawa, ala wazn fa'al, mai yawan azabtawa. Allah yana badawa ya titir, ya ba da kullum kullum, muna cikin cin arzikin Allah ne. Ba wani sakan kwara ɗaya wallahi da za ta shuɗe, sakan ɗaya ta shuɗe ba tare da ka ci arzikin Allah masu tarin yawa ba. Hatta numfashin nan arzikin Allah ne, iskan da muke shaƙa arzikin Allah ne, ruwan da muke sha arzikin Allah ne muke rayuwa da shi. Duka wannan ji da duk wa'innan ni'imomin ga su nan sun baibaye mu ko ta ko'ina. Yau ko ka tashi ka farka da daddare ko gari yawa da asuba ka farka, baka da ko sisi, ka sauko kafanka akan gada ka miƙe ka je ka gada gauto, kana cikin arzikin Allah. Wannan arzikin da Allah ya maka na lafiya nawa ka biya? Da za ka tashi a lokacin ka je asibiti sai ka ga wasu a kwance akan gado ne, ba san ma inda suke ba. To bawa babu shi ma wanda ke kwance akan gadon shi ma yana cikin arzikin Allah. Saboda haka numfashin da yake da duk abin da yake yana cikin arzikin Allah. Saboda haka kowa da komai suna sun tattaru ne a ƙarƙashin taska na Ubangiji ta'ala, a nan suke tsotsa, Allah yake badawa kuma bai gajiya. Saboda rahamaniyan Allah madaukakin sarki ta gama kowa, ta gama komai.
Yasa ya ce huwar razzaqu, shine mai yawan azartawa, zo quwwatin matin, ma'abocin ƙarfi cikakke. Ubangiji ta'ala ce wa qaul malan ya ce wa qauluhu, da faɗin sa, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Ta'ala ya ce hakika mun aiko mu kowace al'umma da manzo. Kenan babu wata al'umman da ta rayu ta kare ba tare da an aiko da manzo zuwa gare ta ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu saƙon da manzannin suke zuwa da shi, ani ibudullah wa sani tagut. Su bauta ma Allah kuma ne su ne sun ci tagut. Wannan su ne ayoyin da muka karanta a wancan sati. Za mu tashi aya ta 3 da malam ya kawo a cikin wannan babin, ya ce wa qauluhu, da faɗin sa, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Malam ya ce wa qadara rabbuka, Ubangiji ta'ala, malam ya ce wa qauluhu, da faɗin sa, wa qadara rabbuka, Ubangiji ta'ala yayi hukunci. Suka ce alqada yana ɗaukar ma'ana a nan amara rabbuka wa wasa. Ubangiji ta'ala yayi umarni, yayi doka, doka na wajibi. Duk in Allah madaukakin sarki yayi doka, yayi umarni, to asali umarni ne na wajibi. Nan wa qadara rabbuka, amara rabbuka wa wasa alla ta'budu illa iyya. Allah yayi umarni, yayi doka akan asali. Menene asalin? Shine tauhidi. Wannan shine abin da Allah ya hukunci, ya silin kar a bauta ma kowa sai shi. Yasa ya ce Allah ta'budu, kada ku bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi, shi kadai. Yasa muke karanta su 17 kullum in aka takaitu akan salloli wajibai kawai, ba tare da ka kawo sallolinka na nafilfili ba. Akalla kullum so 17 kake karantawa kullum. Kuma tunda kai namiji ai baka haila ko, kullum kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma. Abinda kake faɗi kenan, kai kadai nike bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimako. Kai kadai, iyyaka wahdaka kenan, kai kadai. Wannan shine abin fasarar da zai fito da ma'anan shi da ma'anan kai tsaye. Amma an ka ce gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, har yanzu baka kai ba. Sai ka ce gare ka kadai muke bauta, gare ka kadai, daga gare ka kadai muke neman taimako. Sai ka hada da kadai ɗin nan dan ya kore yiwuwar wani ya samu wani rabo ko wani ɓangare na bauta zuwa gare shi. An gane da kyau? Aka ce akwai wani a masallaci, yana nuna ba wani, yana nuna ba wani. Amma aka ce akwai wani kadai a masallaci, yana nuna akwai wani, yana nuna ba wani, yana nuna ba wani sai shi kadai. Saboda kan ka hada kadai, to shikenan yana kora kowa da zama abu wanda za a bauta ma. Shi yasa na Allah ya buga wannan stamp ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya buga stamp ne akan duniyar bauta, ba wani a duniyar ko cancantan zama abun bauta sai shi kadai. Shi yasa ya zama Allahu al-ilahu al-ma'bud wahdahu la sharika lahu. Allah ta'budu illa iyya. Bayan an gama umarni akan asali kuma sai aka koma akan far rassa, wa bil walidaini ihsanan. Sai aka koma abin da ya shafi rassa kuma na asali, shine mene? Sauran ayyuka na ibada. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya wajabta abota masa shi kadai, sai ka bauta ma Allah shi kadai sannan zaka tsira. Sannan sai ya ce kuma wabil walidaini ihsanan, su kuma iyaye a kyautata musu. Saboda haka wayannan ababen sai sun tafi tare da juna sannan zaka tsallake sirati. Bi ma'ana sannan zaka ƙetare dukkan wani matsaloli da bawa zai iya fuskanta ranar gobe kiyama. In ka raba su to kana da matsala. Allah madaukakin sarki kan gwama bautansa da kyautata ma iyaye. Wannan malamai suka cewa hikimar dan a nuna mafi girman haƙƙi bayan na Allah madaukakin sarki akan bawa shine haƙƙin wa? Haƙƙin iyaye. Saboda ka wajibi ne ka kyautata musu. Kyautatawa, kai musu dukkan wani abu wanda ake cewa kyautatawa, dukkan wani mu'amala, kyautatawa da baki da gaɓoɓin jiki, ya zama na kakka sadar da dukkan wani yanayi ko nau'i na damuwa zuwa gare su a aikace ko a magance. Wannan shi ake ce ma rashin haka, shi ake ce ma kyautatawa. Sadar da dukkan wani alkhairi da wani yanayi na jin daɗi na faranta rai da faranta zuciya zuwa gare su shi ake ce ma kyautatawa. Duk abin da ka san in kai musu za su ji daɗi ko in ka gaya musu za su yi murna, shi ake so. Hatta abin da ka san in kai za su ji haushi, za su yi baƙin ciki, abin nan kuma ba mai kyau ba ne, ƙa'idar kenan, to ba za ka yi ba.
Saboda haka wajibi ne, malamai suke cewa, a kyautata ma iyaye. Saboda haka in dan ka bauta ma Allah baka kyautata ma iyaye, to ba ma ka ba aljanna. Dan duk wanda ke muna nama iyayen shi ba zai shiga aljanna ba. Kuma ana kyautata musu har bayan rayuwarsu. Bayan rayuwarsu akwai addu'o'i da zaka rinka bin su da shi. Haka nan zumuncin da zai zama su suke sadawa, kai ka rinka sadawa. Ba su suna da abokai, sun tana da kai yayi, suna da kanni, tana da kawaye, yana da abokai, to sai ka rinka zuwa kana gaida abokan mamanka ko babanka, kawayen mamanka ko abokan mamanka. Duk abin da ya kamata wanda za ka yi ma iyayenka in kana da yanayi da sarari, su kuma sai ka yi musu suma a lokaci, saboda wannan alaƙar da suke da shi tsakanin su da iyayenka. Saboda ka sai ka sada wannan zumunci. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka, yake ce mashi, to akwai wani haƙƙi da iyaye na suke da shi bayan raina? Yace akwai, shine ka sada zumuncin da ya kasance da su suke zadawa. Kaga ashe kenan kai ma ba za ka daina kyautata musu ba sai ka mutu. Yasa in ka ba da wannan bashin, kai ma sai a biya ka. Amma in ka bar iyayenka baka kyautata musu, to kai ma ba iyayenka ba za su kyautata maka ba. Idan suka mutu baka musu addu'a, kai ma iyayenka ba za su yi maka ba. Kullum muna faɗe, in kai musu ƙoro ne kullum, kai ma mahaifinka in ya rasu ko mamanka in ta rasu, kai mata addu'a sau biyar. In kai ƙoro kenan, a baka yi ba ka yi sau biyar. Amma din kai sau ɗaya, gaskiya baka yi ba. Gaskiyan magana baka yi ba. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a ai ya kamata su rinka jin alert lokaci bayan lokaci. Daga cikin alert ɗin da zaka rinka aika musu shine wannan addu'o'in. Addu'o'in nan akalla in kai sallan asuba, kar ka yadda kai sallama ba kai musu addu'a ba, a cikin sujada ko a cikin tahiya. In ka zo sallan azhar haka, in ka zo sallar asar haka, in ka zo magriba haka, in ka zo sallar isha haka. To alal aqalla su samu alert so biyar, wayannan manya-manyan alert din. Sannan kuma sauran gabobi kuma kaga sai su samu alert da yawa. Yanzu ko kai ne baka ki duk bayan minti 30 ka ji alert ba, duk bayan minti 30, kai duk minti 10 ka ji alert, ba ka ki ba, kaga kawai credit alert ne kullum yana shigo maka. To kamar yadda zaka yi farin ciki da murna, su ma haka za su yi. Saboda haka a lokacin ne haihuwa take yin riba, riban haihuwa kenan. Yanzu duk abin da kai mishi yana da rai, ko kai mata tana da rai, a sa shi a mota a kai shi anguwa ko a kai ta anguwa. In sallah yayi, a mai babbar riga da ya ciki da wando, a yi mata atamfa, a sai mata ragon laye da waye. Duk wannan ba shine asalin hakikanin ribar rayuwa ba. Yanzu suna barzahu can suna kwanci, aikin su ya yanke, kuma da za a ba su damar su zo duniya su yi aikin da za su so haka. To kai tun da kana raye sai ka tabbatar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka dinga musu addu'a, kar ka ba su zama talakawa a barzahu. Yawa, shekaran ka 50 ne, 60 ne, 70 ne, 80 ne, 100 ne ma, ko ka kai shekara 100, kar ka tunanin ai to ni yanzu ai mu ne iyayen mu za a yi ma. A'a, kai ma kana naka iyayen, yanzu tun da kai kana da rai kai za ka yi musu. Allah ya sa mu dace. Ya ce wa qauluhu, da faɗin sa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nisa'i, wa abudullaha, ku bauta ma Allah. Wannan in ka ɗauki wannan wa abudullaha sai ka ɗaura shi akan faɗin shi illallahu kenan. Faɗin ka illallah, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ita ce kalmar tauhidi. To wa abudullaha kaga sai ya dace da mene? Illallahu kenan. Bangaren isbatul ibadati lillahi wahdahu, tunda ya ce wa abudullaha, nan Allah yana maka umarni ne, yana mana umarni ne mu bauta ma Allah. Kaga illallahu kenan. Wala tushriku bihi shay'a, kada a yi masa shirka da wani abu. Wannan kuma sai ya ɗauki ma'anar mene? La ilaha. Tunda ya ce wala tushriku bihi shay'an, ko min kankantan shi ko ya yake, kar kai ma Allah madaukakin sarki shirka. Dan la annafiya ne lil jinsi, ila kuma ismu la ne ko yawa. Saboda haka kuma ni kira ce ko yawa, la annafiya nikir fi siyaqin nafi tufidul umum. Shi yasa nan ya ce wala tushriku bihi shay'an. Kaga wannan ayan kai tsaye yana fassara mene? Ashhadu an la ilaha illallah. In ka ɗauke su haka zaka daura. To kaga nan Allah yana umarni a wannan aya ta cikin suratul Nisa'i cewa mu bauta ma Allah shi kadai, kada mu yi masa shirka. Shi yasa la ilaha illallah sai an samu sakka. Kullum muna tafi, amma aka zo maganan siyasa ba maganan sakka.
Cancanta kawai zaka duba. Ba inda ake ce sak sai anan, sai a la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To kaga anan nan ne ake sak, Allah sak, manzan Allah sak, ba mis. Wannan kuma shine manhajin ahlus sunna. Ba wanda suke juya mashi wani nau'in bauta zuwa gare shi ba Allah ba, ba sa compromise anan. Haka nan a wurin bauta kuma babu wanda suke karɓan tsarin bautan sai wa manzan da aka turo ma duniya. Manzan da aka turo ma duniya. Dan na ce duniya haka take, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Ba musulmai bane kadai, a duk duniya ne shi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya al'umman shi ne ummatin da'awa. Sai dai waɗanda suka amsa kiran su ne ummatul ijaba. Allah ya tabbatar da mu akan haka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Wannan aya ce wadda take mana magana akan shimfiɗan da malam yake yi akan wannan littafi mai suna Kitabut Tauhid. Kenan ayoyin suna magana akan kadaituwan Allah ko a kadaita Allah da bauta. Duk wa'annan umarni ne da dokoki Allah madaukakin sarki yake badawa. Yace wa qauluhu, da faɗin sa Ubangiji ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ubangiji ta'ala ya ce kul, ce da su ya Rasulullah, ta'alu, ku zo. Ana magana da wa? Ana magana da duniya ne gaba ɗaya. Tare da cewa lokacin da aka saukar da ayan da su da ayoyin nan ayan, manzo Allah ya rayu da mushrikai ne a ina? Ya rayu da mushrikai ne ko? Aka ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Karka ce ya tsaya kawai mushrikan Makka ne da sauran mushrikan da suka rayu a zamanin shi. Saboda me? Ai Qur'ani kowane zamani zamanin shi ne. Wannan ayan yau tana aiki da hukuncin da take da shi tun asali, ba ta canzawa. Qul ta'alu, a gaya ma duniya gaba ɗaya, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abinda Ubangiji ta'ala ya haramta a gare ku, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi masa shirka da wani abu. Saboda ka mafi girman abin da Allah ya haramta shine shirka. Abu na farko kuma da Allah ya haramta shine shirka. Shine abu na farko da Allah ya haramta, kuma shine mafi girman abin da Allah ya haramta. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta suna bayan shirka ne, kuma shirka ya fi su girma, bai kai su ba su kai shi girma ba. An gane aya ta 151 cikin suratul An'am. Wannan ita ce aya wanda take ɗaukan bakan da ma'anar bakan damiyar ayoyi, wanda kusan ta tattara dukkan wani abin da Annabi sallallahu manufar da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma ta ya tabbatar kenan, kuma ta ƙunshi manufar da Allah madaukakin sarki ya halicce mu dan shi. Qul ta'alu atalu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Saboda manzon Allah ya zo ya samu mushrikan Makka suna bautan wani Allah, suna bautan gumaka a matakai daban-daban. To kuma Allah baya son shirka, Allah tauhidi yake so. Sai ya tada Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, ya kira su zuwa ga tsarkake bautan su ga Allah shi kadai. Kamar yadda zamu ji malam yace kala Ibnu Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa yace man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin. Abdullahi dan Mas'ud yace duk wanda yake so ya ga wasiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiyar da Allah ce alaiha khatimahu, wanda ya buga mata stamp din shi, falya qara qawluhu, to ya karanta faɗin shi ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Karanta wannan ayan kace ku zo in karanta muku abinda Allah ya haramta a kanku, ya haramta a gare ku, Allah tushriku bihi shay'a. Abu na farkon haramci shine kada ku yi masa shirka da wani abu. Saboda ka shirka ita ce babban haramu. Dama duk abin da yake mafi girma da shi ake fara ambato. Allah ya ambaci wannan, sannan ya jero sauran masail din. Zamu ji su ɗaya bayan ɗaya in muka zo fiye masail. Zamu ji su ababen da Allah ya haramta nan in muka zo karatun mu na gaba fihi masail din. Wannan ayar malamai suke cewa ita ce ayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Amr bin Amr, Tufail bin Amr ad-Dusi. Tufail daga kabilan Dusi ke, wanda yakan zo Makka lokaci bayan lokaci. Shi mawaki ne, sha'iri ne na kargen da kasan Shata a Najeriya, haka Tufail bin Amr yake. Akwai shi da fasaha na harshe, shahararren mawaki ne a wancan lokaci. Ka san dama Allah ya ba manzon Allah Qur'ani a matsayin mu'jiza dan a gajiyar da su a mushrikai. Saboda kowane manzo Allah zai aiko shi yakan ba shi mu'jiza ne na abin da su wannan mutanen suke takama da shi, dan ya zo ya gajiyar da su da shi. To ai tunda Laraba suna takama da fasaha ce ta harshe, Su suke kasuwan duniya, suke fara yin kasuwan duniya na harshe. Sai mutum ya zo ya waƙa, ya waƙe abin da ma bai san shi ba, kuma waƙan ta fita sosai. A ce me kai ma waƙa, ya ce shi bai taɓa ganin abin da ya waƙa ba, shi dai ya tsara kawai. To sai aka ba shi Ƙur'ani wanda ya fi nasu fasaha da hikima da balaga, kuma Allah ya kalubalance su. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqina. Sun iya kawowa, sun yi shiru. Allah ce to me wa in lan taf'alu, in ba ku yi yanzu ba, walan taf'alu, to ba za ku taɓa yi ba nan gaba. Sai ce mai fatakun narar lati waquduha an-nas wal hijara uidat lil kafirin. Allah ya tsare mu. Saboda haka da Tufail bin Amr Dusi ya doso garin Makka, dama a wannan lokacin su mushrikan Laraba da suka ga musulunci na faɗaɗuwa, sai suka ɗauki wani mataki. Me matakin? Shine su aika wakilansu duk hanyar da za a shigo Makka. Duk wani babban mutum mai daraja da zai zo, mutane za su zo ziyara, sai su hana su zuwa ɗakin Ka'aba. Saboda mai kar su zo su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce in ka je, kar ka je ɗakin Ka'aba. Akwai wani mutum, su kira sunan shi sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mishi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su tsuran sunan suke kira. Yace in ka je zai sirce maka ƙwaƙwalwa. Dan sun ɗauki Qur'ani sihiri ne a gurin su, ya rufe irin na 'yan siyasa. An gane ko? Saboda haka sai ya ce to da ya doso suka hana shi, sai bai je ɗakin Ka'aba, kuma ya baro garinsu musamman ya dangana ne har ɗakin Ka'aba, saboda akwai gumaka. Malamai suka ce akwai wani babban gunki a ciki wanda suke kai mai jafi, suna neman albarka. Da ya sake dawowa a karo na biyu, suka sake hana shi ya hannu. A karo na uku sai ya ce yana zai ɗauki mataki. Sai suka ce sai ya samu auduga sai ya toshe kunnuwan shi. Yana zuwa ya tarar da manzon Allah yana karatu. To ka san wanda yake mawaƙi yana da fasaha harshe, idan ya zo ya ci karo da wani abu mai kama da irin wannan, hankalin shi sai ya koma nan. An gane da kyau, duk wanda ya ƙware a abu kaza, in ya zo ya ga ana yin abin, sai me? Sai hankalin shi ya ɗauku, sai kaga ya ce. Shi yasa Allah ramma yana yuna wucewa sai ya ji wani na karatu, shi ma sai ya cafe. Mawaƙi ma wanda ya shahara da waƙa, yana wucewa ya ji wani na waƙa, shi ma sai ya cafe. Haka zaka ga suna yi. To daga nan da ya zo ya ji yadda Qur'ani yake tafiya, ya ji yadda manzo Allah yake karanta Alqur'ani dalla dalla, daki daki, cike da fasaha da balaga, ya ce kai, sai ya bar kunnin shi na dama a nan, sai ya wuce. Yanzu Hausa nake yi. Sai ya wuce ya je magunkin nan sujada, amma hankalin shi yana nan tare da abin da annabi yake karantawa. Shi yasa na ce ya bar kunnin shi na dama. Zaka iya zuwa can, gangan jikinka ne kawai a can, amma tunaninka yana nan saboda sauraron abin da ke. Kuma za ka iya zama kana nan, amma hankalinka mai ba shi a nan, gangan jikinka na nan, amma kai tunaninka da hankalinka yana can saboda abin da ake yi a can shi kake sauraro. To haka yayi, da ya je burabura ya magunkin sujida, ya zo sai ya kasa wucewa, ya zo ya zauna a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan manzo Allah da ya gama karatu ya juyo kalle shi ya ce waye kai? Ya mishi gaisuwa irin nasu. Manzo Allah ya amsa mishi da irin gaisuwan da ya dace. Shikenan ya ce waye kai? Ya ce ni ne Tufail bin Amr Dusi, shata na kabilan Dus. Ya ce kai wane ne? Sai ce ni ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya aiko ni. Ya ce da me ka zo? Malamai suka ce sai ya karanta wannan ayan zuwa ƙarshe, kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Da ya gama karantawa, Tufail da ya buɗe baki ya ce ƙwarai, duk wanda ya tsayu akan wannan wa abin da ka zo da shi, tabbas ba zai taɓe ba. Duk wanda ya riko da wannan, za mu zo za mu bi su ɗai ɗai ɗai. Ya ce ba wanda zai riko da wannan kuma ya zama ya taɓe a rayuwar shi, ba zai yiwu ba. Sai ce da me? Sai ce ba ni musulunci. Nan take ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci, shikenan ya ce ka sanar da ni ƙananan, ka sanar da ni wasu ayoyi wanda zan riƙa. Manzo Allah ya sanar da shi. Allah madaukakin sarki ya mashi lutufi, nan da nan ya kiyaye su. Dama akwai fasaha, akwai kwanya. Shikenan ya koma garin su musulmi. Da ya fito arni mushriki, yanzu ya koma mai musulmi, ya koma menene, sabo fil bararre a leda. Yana dira ya tara mutanen gidansu yake ba su labari. To dama akwai abin hannu, ina da gari a hannun shi.
Kaga za a yi da shi. Nan take mahaifiyar ta ce na karɓi musulunci. Baban ma ya ce ah to ai ni ma ba za ki tafi ki banni ba, ni ma na karɓa. Kaga tasirin me wadata ko? Malamai suke cewa da manzon Allah ya hijira zuwa Madina, a Madina suka haɗu da manzon Allah, sai da ya tashi da gidaje 70, iyalai 70 a ƙarƙashin shi suka karɓi musulunci. Daga cikin su har akwai Abi Hurairah nan da muke ta yawan karanta hadisansa daga manzon Allah. Abi Hurairah a hannun Tufail bin Amr dusiyar musulunci. Dan yayi hijira lokacin yayi hijira yayi haɗu da manzon Allah lokacin hijira shekara 6. Dududu shekara 4 suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin da shi aka nausa aka tafi Madina. Shine Tufail bin Amr Dusi. Da wannan ayan Ubangiji ta'ala da ya aiko Annabi sallam da shi manzon Allah ya kira shi. To shine nan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk wanda yake so ya ga wasiyan da Annabi sallam yayi, malamai suka ce to nan manzon Allah yayi wasiya ce ta musamman, suka ce babu wani wasiya na musamman da manzon Allah ya keɓe yayi da wa'annan ayoyin. Sai dai abin da yasa suke cewa wasiya kamar da shi dan Mas'ud yake faɗe, wasiya wanda manzo Allah ya buga stamp ɗin shi, saboda wannan ayan kusan ta ƙunshi dukkan sako da manzon Allah sallallahu ya zo da shi daga Ubangiji ta'ala. Ta ƙunshi muhimman sako, shi yasa sai ya zama na kamar wannan wasiya ne ake mana cewa idan muka bi ayoyin nan daki daki, ɗaya bayan ɗaya, gaba gaba, muka yi aiki da shi, to dukkan mai kansa mai son shari'a in an gan sai a ce shi da yi. Ila qaulihi ta'ala, zuwa faɗin shi ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wallahi wa anna hadha, lalle wa'annan bayanan da aka yi tiryan tiryan tun daga Allah tushriku bihi shay'a, to hanyoyi ita ce hanya ta wanda take madaidaiciya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, saboda haka ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi wasu tafarkai waɗanda suke jona da musulunci, suka yi hagu suka yi dama. Shi musulunci hanya ne ɗoɗar, vertical ne. To akwai wasu horizontal sun zo sun jonu da musulunci haka, sun bi nan sun bi nan. Ita kuma wannan urwatul wuska din in ka fi a miƙe take. To shine Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman. Malaman tafsir suke cewa da aka saukar da wannan ayan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ja layi dogo haka a tsaye, sai ya zo gefen su ta hagu ta dama ya ja wasu layuka haka, ya ja haka, ya ce to wannan ita ce hanyar Allah madaidaiciya ɗin, ku bi ta. Wa'innan na gefen su ne subul ɗin. Ya ce kowace hanya in ka bi akwai shaiɗanin da ke kiran mutane zuwa gare shi. Na fata an gane. Saboda ka kowace hanya nan da ka bi ta akwai kofanta, akwai labule, kana shiga shikenan ka tafi a alakoro. Nan za ka bi ɗoɗar, idan ka kauce to shikenan. Allah kai ne kake so ka je kofan kona, sai ka bi nan hanyar kofan gayan, za ka kai kofan kona har abada. Ko sai ka bi ta nan, za ka kai har abada. Ko ka bi ta nan, za ka kai har abada. In ka nausa nan, ka nausa kenan. Saboda ka shi hanyar Allah miƙe take. In dai ba Allah za a kira ka zuwa gare shi ba, to duk wani wanda za a kira ka zuwa gare shi, to wannan ije shi a gefe. Yasa aqidan Ahlus sunna wal jamaa Allah ne manzon Allah. Me yasa? Saboda ya ladina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula. Ulul amri in sun dace sun yi umarni da daidai, shi yasa ba a cewa adi'u ulul amri ba. Shi yasa manhajin su sai ya zama alkitabu was sunna, littafin Allah, Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Haka manhajin take. Shine in ka tsaya kai zaka tsira. Amma duk wani hayaniya da ruɗu to akwai matsala. Mu a gurin mu Allah bai da dan takara, ko yana da shi? Babu. Mun san lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka take, ba canji. Gane? In mun ce la ilaha illallah muke cewa, ba mu cewa la ilaha illallah mu kira sunan wani. Ka'idar kenan. Kuma in an tashi ya za mu bauta ma Allah, shine ya annabi ya karantar, shikenan. Wanda ya haka ya tsira.
Amma dan ka kauce wayannan ka'idojin, to shikenan mutum ya shiga daji, ya shiga rudu. Allah ya tsare mu. Yasa na ji mai ice cream ɗazu ɗazu ne wani ya samu yana cewa ai asali abin da ya zama wajibi shine shari'a. Ka ji gama ko shari'a shine wajibi, amma duk wayannan ababen da ya suke yi kawai ya ce wallahi ba wajibi ba ne. Mu ne muka ga za mu mu ne muka sa kanmu za mu ƙara, shine muke ƙarawa. Wallahi kuwa ya ce su ne suka ga suka sa kansu za su ƙara, sai suka ƙara. Kaga ya san ƙarawa kenan. Amma ya ce in ka bi shari'a za ka shiga aljanna, ba wanda zai ce in ka bi shari'a ba za ka shiga aljanna ba. Asali shari'a za ka bi ka shiga aljanna. Shi kuma ƙare-ƙaren su wai sai ya ce wai zai kai ka fadan Allah ne. To ina ne fadan Allah ya wuce aljanna? Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ai sai ka shiga aljanna zaka tafi. Kuma da me zaka yi? Ka kyautata aiki. Akwai abin da yafi kyau ne fiye da abin da Allah ya ce ka bauta mishi da shi? Amma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. To ai koyar da nawafil din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya ce khuzu anni manasikakum, kuma ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To kaga tun daga nan Hasan ya san ya faɗi. Kana auna ta da wannan ma'aunin, ai mu ne muka ga ya kamata mu ƙara sai muka ƙara. Wallahi ya koro ya ce da wazifa da zikirin juma'a da maulidin da wane ne duk ya kawai, ce duk ba dole ba ne. Ita ma kanta dariƙai ma ya ce ba dole ba ne. Dole shine shari'a. To duk mu zo mu haɗu a dole mana. In wayancan za su raba mu, sun suke raba kanmu saboda ba su da dalili. To shikenan sai mu zo mu haɗu akan mai dalili, sai a gudu tare a tsira tare. Ka gani ko? Wannan ka'idan dole sai an rayu a kanta. In ko mutum yana so ya tafi a bauɗe, to sai ya bi san rai. An gane? Man fa'ala ma sha'a laqiya me ma sa'a. Dan saba ma annabi matsala ne, matsala ne ba ɗan kaɗan ba. Allah ya shirya da mu. Ya ce an Mu'azu bin Jabal, daga Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu kala, Allah shi kara masa yadda, ya ce kuntu rarifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kuturne a bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ala himarin, akan jaki. Kaga tawalu ko tsabarta, tawalu tsabarta na mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani shugaba ne, wani shugaban ƙasa ne a duniyan garinku zai hawa mashin yana yawo har ya goye wani talaka ko motan shi, motan su ma ana shiga ne daga su sai direba. Allah, wani gwamna ne a garin shi in za shi wani ran gadi a wani karaman hukuma zai shiga tasha ya ce ina masu zuwa gari kaza, ku biyo ni mu shiga mu tafi. Akwai? Babu. Ko ciyama na'am za shi Kaduna ya je ƙofar doka ya ce ku shigo mota, ina masu zuwa Kaduna, ga motan. Ba motan mu ne ai, ba da kuɗin ma aka siya ba. Eh, na'am, na ce da kuɗin motan mu ne, ya ce ga motan ku. Gwamnati shi ma ya ce ga motan ku, wayannan duk motocin naku ne. Akwai masu zuwa Zaria, Zaria za mu. Akwai masu zuwa Katsina, Katsina za mu. Sai ya shiga mota, a ba mu fasancin Katsina, duk ku shigo ai ma motan ku. Za su yi haka? Wani aiki sai manzon Allah ba. Ya hau ya goya kuma Mu'az bin Jabal. Faqala li ya Mu'az, sai ya ce mini ya Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibad? Shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Me haƙƙin Allah akan bayi? Me haƙƙi? Shine abin da yake naka ne, dole a baka, ba za a sarar ba. In ba a baka kuma akwai matsala, an yi zalunci. Wanda an baka an yi adalci, an ba hana ka an yi zalunce ka. Shine haƙƙi. Wanda kuma akwai nauyi da hukunci da ke jiran wanda duk yake badawa. To Allah yana da haƙƙi akan bayinsa. Shine manzon Allah yake tambayar Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi wanda dole sai sun sauke nauyin da ke kansu na Allah madaukakin sarki? Kamar yanzu misali, in ka je kai aure, ai kafin kai aure dole ne ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka bata wurin kwana. Amma an kawo rafa Dole ne, in baka yi ba fa Allah zai tambaye ka. Da shi ake ce ma haƙƙi. To Allah yana da haƙƙi a kanmu, kamar yadda ya faɗa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. To wannan bautan liya'budun, wannan bautan shine haƙƙi. Shine nan manzon Allah yake tambaye Mu'adh bin Jabal, wa ma haqqullahi ala wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? To malamai suka ce akwai bambanci tsakanin wayannan gabobin guda biyu. Shi na Allah akan mu tilas ne, muna so ba ma so, yi mana daɗi bai yi ba, dole sai mun yi, tilas. Shi kuma namu akan Allah ba tilas ba ne akan shi, ƙarƙashin rahama ne da tausayawa da jin kai na Ubangiji, sai maka lamuni. To in kai mun kaza, kai kuma sai in maka, in kai kaza sai in maka kaza. Ina fata an gane. Yanzu misali kai da ɗanka, dole ne maka biyayya, sai ka aike shi kasuwa, ba dole ne ya je ba? In bai je fa, je kasuwa ka siyo min kaza, ko je kai min ciyawa, ki sauri in ba awakin nan, in ka dawo zan baka ₦5 ka sai minti. To kamar haka yanzu dai tausayawa ne yasa kai kace zaka bashi mene? Dole ne? Ba dole ba ne. Shi dole ne ya je. To in ya je ya dawo, sai kuma ka bashi 5 ka sai minti, ya sai minti. To wannan 5 din da ka bashi, dan ya zama tilas ne akan ka, dole sai ka bashi? A kyautatawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce lillazina ahsanul husna, waɗanda suka kyautata suna da mene? Kyakkyawa. Allah yana aljaza min jinsil amal, in kai mai kyau sai a baka mai kyau, in ka saba kuma sai a baka mummunan sakamako. To nan haƙƙin mu akan Allah ba tilas ba ne akan shi, kamar yadda nashi akan mu tilas ne. Inda Allah zai kwashe mutane kakaf duniya ya sa su a wuta, ko wanda ya sai ce dan me? Akwai? Babu, babu, saboda kayan shi ne, yadda ya so zai da su. Amma dai saboda rahaman Allah sai wajabta ma kanshi cewa in kai kaza, ni kuma zan maka kaza. Ya baka lamuni. Sai Mu'adh bin Jabal ya ce kultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa ne kadai suka sani. Kala, sai ya ce haqqullahi alal ibad. Mu'adh bin Jabal ya ce haƙƙin Allah akan bayi wanda ya zama dole mu sauke, an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta masa, kase masa shirka da wani abu. Kaga aka zo ana magana akan bauta ba a yin shiru sai an kore shirka. An ya abuduhu, bai shiru ba, sai ya ce kuma wala yushriku bihi shay'a. Saboda haka ba a so an ka ɗebi ruwa kai wanka da shi mai kyau, kuma ka matsa gaba ka ɗibo ruwan kwata ka watsa. A ai mai ba ai ba. Ka yi tauhidi kana matsawa kai shirka, to ai ka ɓata. Din shirka rusa tauhidi yake yi. Ka yi wankanka da ruwa mai kyau mai ɗumi da sabulun ka siri, ko siri su kuke cewa mai ƙanshin nan, ko ba ka ba ne? Ka shafa mai, ka shafa turare, ka fito tauhidi kenan. Ga tauhidi, ga sunna, ga kadaita Allah da bauta, ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana matsawa gaba sai kai tuntube, sai ka ce liman. Kaga ai shi daidai ne da wanda ya ɗibo ruwan sokaye bayan yayi wankan can ya shafa turare ya kuma kwara a kan shi. Wancan ya rushe wannan. Yanzu wannan abin da ya sunan shi shirka, tuntube kawai ya ce liman. To liman ya kamata ya kira? A liman yana da daraja ko bai da shi? Yana da shi, amma ya cancanta a kira shi? A'a. Wa ake kira? Allah. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, ko? Na fata an gane. To kaga shi yasa in umarni ya zo da tauhidi ba a yin shiru sai an kore kuma shirka. Shi yasa tabbatar da Allah shine kadai abin bauta baya wadatar da bawa sai ya kore waninsa ya zama abin bauta. Kore wani ya zama abin bauta baya wadatarwa sai ka tabbatar da Allah shine kadai abin bauta. Saboda haka dole sai sun tafi da juna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ko a la ilaha illallah, kar ya zama la ilaha kawai ko illallah kadai. In kuma kana son la ilaha illallah in sun haɗu su amfane ka, to sai ka koma ka ɗauko da Muhammadur Rasulullah ka haɗa. Duk abin da za ka yi ma Allah in ba manzon Allah a ciki, aikin banza ka yi. Saboda molan ka kenan da ka shi ko ba abotan Allah da ka, sai ka karɓa ya ce khuzu anni manasikakum.
To kaga duk wa'annan abin da mai ice cream ya faɗa da suke ya ce muka mu muka ga ya kamata mu yi. Kaga akwai Muhammadu Rasulullahi anan? Kaga babu, ya zama ne fa huwa raddun kenan. Kaga da kai gara kai filin filin ku. Allah ko gwanda kai filin filin. Na da kai bacci. Allah gara kai bacci. Wani baccin zaka yi kana samun lada, amma bid'a fa ba inda zaka yi sai Allah ya yi ka samu lada, sai dai ma Allah ya fushi da kai. Yanzu kana bari ƙarfe azur muka yi sallah azur misali, shikenan ka ce bari in kwanta in kai lula. Qilu fa inna shayatin la yaqilu, saboda manzo Allah ya ce qilu, ku rinka yin kailula, fa inna shayatin la yaqilu, saboda shaydanu ba sa yi. Sai ka kwanta dan koyi da manzo Allah kana kailula, ka sami siesta kenan ku turawa ko ka san siesta ana yi bayan azur ne kafin lasar ko? To kai siesta da wannan tunanin, kuma bari in kwanta in huta saboda in tashi da wuri da daddare. Kaga kana bacci ne ana rubuta maka lada. To me dan bid'a ko zai zo yana aiki ana rubuta mishi lada ne? Na. To kaga dai na manzon Allah ko duk yadda ka je ka dawo ba za ka yi, ba za ta faɗi, ba za ta tafi a banza ba. Za ta tafi a banza ba. Allah ya sa mu dace. Ba cin abinci zaka zo yi ba, sai ka ce bismillah, sai ka ci gaban ka. Ya? In ka gama ka suɗa kwano, ka suɗa hannu, ka tsotsa hannunka, ka yi koyi da wa? To wanda ya zo kawai ya cafa yana ci, ya ci ko ina ya yawo, da ya gama kawai shikenan, ya je hannun shi da kace da kace ya wanke. Yanzu da kai da shi kun ci abinci kun koshi, amma wa ya samu lada, wa ya tashi zero? Kai da kai koyi da annabi ka samu lada, shi da yayi haka nan ya dai koshi amma ya tashi zero in ya koshin ma. In Allah ya sa mai albarka a ciki, wa nashi abincin za ta fi albarka? Kai da kai koyi da annabi. Allah ya sa mu dace. Kada sai manzon Allah ya ce, bayan Mu'adh bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Wannan malamai suke cewa in aka yi maka tambaya baka sani baka ce Allah da manzo kadai suka sani, ba matsala. Yace kada sai ya ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta masa shi kadai, kada ya musu shirka, kada su yi masa shirka da wani abu. Kaga abin da Allah yake so sak a tauhidi kenan. Wa haqqul ibadi ala Allah, kuma haƙƙin bayi akan Allah, Allah wanda ya dora ma kansa saboda tsaba da yarwar rahaman Ubangiji ta'ala, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, shine ba zai yi azaba ga duk wanda bai mishi shirka da wani abu ba. Qultu, in ji Mu'az bin Jabal ya ce sai nace afala ubashiran nas, ya ubashirun nas, ya rasulullah, shin ba ne ma mutane bishara ba? Shin ba ne ma mutane bishara ba? Kala la tubashiruhum, sai ya ce kada kai musu bishara. Sai manzo Allah ya faɗi dalilin fa yattakilu, sai su me, sai su saki jiki, su shantake, su ƙi yin aiki. Da duk wani faɗi tashi da ya kamata bawa yayi, kamar yadda Qur'ani ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna innahum kanu yasari'una fil khairati, duk ba za su yi wannan ba. Sai su dogara da wancan si'atu rahmatullahi din, su zama mai sun saki jiki sun ba a randa, tunda Allah yana rama, bari su tsara tauhidi, ba sai sun gwagwarmaya sun yi aiki ba. Sai annabi ya ce la tubashirhum, kada kai musu bashara, fa yattakilu, sai su shantake. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam. To me yasa Mu'azu bin Jabal ya faɗa wannan hadisin? Shi za mu ji a karatunmu na gaba kafin shiga fi masail insha Allah. Allah madaukakin sarki ya saba na san lokacin sallah ko? Da wannan dalilin kaga zaka ga wani karatun wata matsalar ba kowa ake bayyana ma ba. Musamman in an lura abin zai sha mutane su shantake. Yanzu misali kaga yanzu matsalar cewa a haɗa sallah, kaga shi ma ya zama fitina ai. Ya zama wani fitina yanzu. Abin da ke kawo mana ruɗu da hayaniya kenan da yawa. Kuma ba shine asali ba. Asali me asali? Ai sallah, kowane sallah a lokacinta. Shi haɗa sallar nan ruhusa ne. To amma mutane sun kasa gane haka. Ruhusa ne, sauƙi ne, ba sunna ba ne, ba musabi ba. Sauƙi sunan shi. Sauƙi sunan shi. Amma kuma sauƙin a sake ne. Akwai sharuɗa. Na'am? To duk abin da aka rataya shi da sharaɗi, sai babu sharaɗin kayi. To aikin yana nan? Babu. Wallahi babu. Wallahi sai mun taka tsantsan da limaman da mamun duk gaba ɗaya. Musamman mamu da suke neman su yi tirsasa, in ka zo liman ya zo bai sallah ba shikenan an shiga an fita waje a kafa dandalin shi, Ana cin mai mutunci, ana gaya mai baƙaƙen magana akan kawai saboda bai haɗa sallah ba, kuma shi ilimi yake amfani da shi. Su kuma mutum molanka ne da son zuciya. Na ce molanka ne da son zuciya don ba karatun yayi ba, ba mun yi karatun ba ne ba, shi nake son faɗa ba, bai bi matsalar dikin dikin ba. Yawwa, kawai shi kawai an ce ana haɗawa da ruwa da sanyi da taɓo. To wani irin ruwa? Malaman fiqh sun bayani, waɗanda suka yi sharhin hadisan, malaman da suke fiqh da suka yi sharhin hadisan sun bayani, wani irin taɓo sun bayani, wani irin sanyi sun bayani. Kawai shi dai kawai gari ya kaɗa ya sanyi, to an yaje America ko in yaje Ingila, ashe shi kenan, shi kullum sai ya haɗa mai magarba da isha kenan, ko ya je Moscow. Kaga duk sun yi bayanin ruwan, akwai sharaɗin taɓan ma akwai, duhun ma akwai, duk in akwai, in sharaɗi yayi ku yi haƙuri, in sharaɗi yayi sai a haɗa, in babu wannan sharaɗin sai a yi. Amma yanzu an mai da shi automatic, in aka yi sallah ruwa bayan la'asar kawai dole ne a haɗa mana sallah saboda an yi ruwa gari ya jiki, ko ba shine sharaɗin ba. Ko an ga hadari, Allama Usaimin Allah ya mai rahama aka tambaye shi, akar makalla za a haɗa ruwa saboda hadari? Ya ce sharadi hadari ba sharadi ba ne. Al'allama Usaimin abin da ya faɗa kenan a cikin fito, wanda in kana bin zantukan malamai, na rantse muku da Allah ba sauƙi a cikin haɗa sallah. Haɗarin da ke ciki ya iso, wallahi in ka leƙa ka hango haɗin ran, wallahi sai kai taka tsantsan, wallahi sai kai taka tsantsan. Dan in ka kuskura ka haɗa mutane sallah sharɗi bai ba, nauyin suna kanka, wallahi nauyin suna kanka. Kuma ku in kuka yadda aka yi muku sagege ruwa da ibadan ku a salati imaduddin, kawai kowane dalili da wanda ya kai da wanda bai kai ba, kawai ai ta gami da auce, to kuma kuna cikin ruwa, kuma ruwan ma kusa da kada wanda ya wata 10 bai samu abinci ba, billahi lazi kuwa. Eh. Saboda haka ka'ida abu ka'ida, in sharuɗin sun haɗu a yi, in ba su haɗu ba a haƙura. Kuma sharuɗin ba kai za ka kawo ba. Ranar izit muka yi sallah, ina ne, ran Talata, limamin masallacin da ya sallah sai ya ƙi haɗawa, sai wani ya tashi, liman akwai hadari fa, ya ce ai hadari ba shi daga cikin hadari, ba shi daga cikin sharadi, kuma shi ne gaskiya, ba shi daga ciki. Sai wani ya tashi kuma da ya gama, to yanzu dan Allah wannan taɓan da wannan sanyin duk bai isa haɗa mana sallah ba, ina sanyi ina taɓan. Kuma shi in ya tashi daga nan fa bai wuce tsallaka titi ba, kwalta zai hau ya shiga gidansu. Kawai shi impression ɗin shi kawai sun fito yanzu a haɗa musu sallah ne, in ba haɗa ba an yi laifi. To haɗarin da ke ciki kuma fa, wallahi na gaya muku, in kuka bi matsalar nan ɗakin daki, in dai ka cire sarrai, akwai ka'ida ta karatu, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ko haka ayin take ko? In kuka ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Karatu daban, fahimta daban. Karatu daban, fahimta daban. In akwai ra'ayinka tun farko zaka karanta ba za ka fahimce ta ba, saboda kana nan kana ra'ayinka, ba za ka iya sauka ba kuma. Amma in ka sa tsoron Allah a gabanka, fahimtan kake nufi, wallahi in ka bi sai ka sauka akan duk wasu ra'ayi da ruɗu da kake tafiya. Ina gaya mana, a masaban Imam Ahmad bin Hanbal, makotan masallaci ma ba su haɗa sallah kwata-kwata, ko an haɗa su ba za su haɗa ba, dan suna kusa da masallaci ne, za su fito, za su fito. Akwai wayannan ka'idojin. Ka je, ni abin da nake so kowa shi a karan kanshi ya je ya binciken, ka je ka binciken, ka tattaro duka wayannan littafan na hadisi wanda aka kawo hadisan sun Muwaɗɗa ma Imam Malik, ka nemo Sahih Bukhari, ka nemo a Bulugul Maram, ka nemo duk littafan, ba gundarin hadisin ba, shuruh nasu, ka ji me malamai suka faɗa a kai. Sannan ka shigo fiqihu, ka shigo fiqihu inda aka tace masail din, aka yi musu magana daki daki, ka karanta. Babu yadda zaka fice addini ba inda littafan, ka ji abin da malaman suka kawo. Ka ɗauko da fiqhun sala na babban malamin mu, Allah ya mishi rahama, a baban tuni ya tattauna matsalan da faɗi, ka karanta dukkani, ka ji abin da zaka ji a ciki. Wallahi sai kai makanka saiti, sai kai makanka burki. Akwai sallan da an haɗa, wallahi in an kira isha sai ka saki, kai ka san wancan ba ba.
Kaga na Malik ma shi ma an yi bayani kamar a hadari ya haɗa raka kowa ne ke sauka aka haɗa sallah, kowa ya sauka an lokaci lokaci.
Eh, kamar na shekarun jiya, a duk wanda ya sallah shekarun jiya haɗa sallah, a zahiri gaskiya suna da magarba ba su da isha, abin da malamai suka ce kenan. Duk wanda ya haɗa salloli guda biyu Ba sharaɗin, to suna da na farkon, ba su da na biyu. Wannan shine hukuncin da malamai suka yi. Saboda haka za ku samu magarba amma isha ba ku da shi. Ka je gida kana tunanin kai an haɗa maka sallah ka samu sauƙi, kuma ka je ka tsaya a titi kai tafi ranka. Kana da magarba amma wallahi baka da isha, abin da suka faɗa kenan. To ina amfanin barbare? Matsalar mu shine koko sa'ar rashin sa'an da muka yi, Allah baya ba mu feedback. Yanzu ba mu magariba ba, to Allah bai aiko mana da feedback na sallan magariban ku ta yi ko bata yi ba. Ba za mu isha ba, ba yanzu mun yi karatu ba, to Allah ba zai bani feedback cewa karatun nan da kai na karɓa na sa maka ladan ba, kuma sauraron ku an karɓa ba, ku gani ba na gani. In muka isha ba za a aiko mana ba, amma da Allah yana aiko mana irin yadda ake a makaranta ne, kai test ko kai exam ai makin a turo maka, to da ko an ce mu yi wani abu wallahi ba za mu yi. Wannan tsakani da Allah nake wannan magana. Eh, a nan masallacin ya yi ma a Rimin Kambari. Eh, ƙwarai, na wurin. Rusa ne. Menene asali? Shine idan lokacin sallah yayi ana ruwa, ladan ka ce ala sallu fi rihali. Kai da kake gida ana ruwa, ruwan zai jika ka, in ka fito to kai sallan ka a gida, asali kenan. Dan ka ɗauki wancan hadisin da wani ya zo manzo Allah yana sallan juma'a, ya ce ba ruwa ya rasulullah, dabbobi sun halaka, arziki yayi kaza kaza kaza, ka roki Allah ya shayar mana da ruwa. Manzo Allah ya daga hannun shi mai albarka, yayi addu'a da bakin shi mai albarka, nan da na ruwa ya zubo. Ya ce ba mu ga ruwa, ba mu ga rana ba kwana nawa? Bakwai. Kwana bakwai ba ruwana, kenan ana me? Ruwa ake yi. Sai da wata juma'an ta zagayo ya sake shigowa ta wannan kofan, ya zo ya ce ya rasulullah ruwa fa ya yi ɓanna hanyoyi, ya sake faɗan matsalan da saboda ruwan ya yawa, ya ce ka roƙi Allah ya ɗauke mana ruwa. Manzo Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Yana yin wannan addu'a zuwa ƙarshe kawai sai aka gari ya washe, kawai an juyar da hadarin, shikenan. Ya ce muka fito a cikin rana muna tafiya. To dan Allah ya za a yi sallan juma'a ya riske su a masallaci inda ɗabi'ar kenan da ana ruwa a sallah dududu? Manzon Allah sallar sallolin shi hada sallolin da aka ruwaito yayi sun kai a ƙirga su da ya tatsi yatsan hannu, ba su wuce su bakwai ko takwas ba in ban manta bayanan da malamai suka yi ba. A Madina ba su wuce su takwas ba in ba na manta ba ne. To yanzu mu a shekara muna haɗawa sau nawa? Shekara 10 yayi a Madina yana haɗa sallah. Inda shine asali da sun fi yawa, to ba shine asali ba. Saboda haka mu yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki namu ya shirya da mu. Allah maka albarka ciya mu. Eh. Haji ko? A ɗaki. Eh. Ba za su dawo ba ne. Eh. Ƙwarai. A'a, gaskiyar magana kenan. Yawwa, kamar matsalan kenan. Shi saulan yanzu mun ɗauke shi nauyi ne. Me yasa na faɗa haka? Ana sallah sai a ce har na sauke nauyi. Kaga ya zama wani obstacle ne, wani ƙamiyar alaƙaƙai ne. Mun ƙosa mu rabu da shi. Bayan ina za mu je in ba sallan ba, ina za mu samu natsuwa da hutu in ba cikin sallan ba? To kaga tunaninmu ya sha bambanta tunanin magabata da sabbai da manzon Allah a samun su akan sallah. Shine mana. Sai mutum ya tashi daga nan sai ya je kusfa misali, saboda zai haɗa sallah. Ga masallacin su nan, saboda can za a haɗa sallah ya dawo kuma ya tsaya ƙofai kuma ya dinga fira. Kila in yana da shago ga gaya mun in haɗa sallah ya koma shagon shi zai rufe ne je gida? Zai rufe je gida ba. Saboda haka ni wannan gabar ne ya kawo muka wannan. Kaga la tubashirhum, manzo Allah ya ce ma Mu'azu bin Jabal fa yattakilu, kada ka ba su wannan garabasan sai su shantake su ki aiki. To irin abin da muka samu kanmu a ciki kenan. Shi yasa zaka ga malamai sun karanta hadisin, sun karanto matsalolin, shi yasa ba su bashi muhimmanci ba tun a wancan lokaci, suka bar mutane a tsaya asali ba tare da an fito da rahusan ba. Amma to da aka fito mana da rahusan kuma shikenan sai muka bi mai kora shafawa, muka yi sabazarce, muka wuce gona da iri. Wannan shine matsalolin da muke ci, muna cikin hadari gaskiya. Saboda haka wanda zai taka tsantsan yayi, wanda kuma ya gabe zai ba ya rage nashi. Daga limamin hammamu Wallahi sanyi ba dalili ba ne. Sanyin da ake magana a nan, sanyin suno ne shine zai hana ka yin zuwa kai sallah. Amma ba wannan sanyin da ake ba, sanyin da ake yi nan in ya kai tsanani, in bature ya zo zai cire rigan shi yawo daga shi sai singileti, shi bai ji. A? Ƙwarai? Na'am. Shek. Eh mana. Ina jin ka. Eh, kawai taba'an ne ya zo, ba shine asalin maganar mu ba. Eh. To, ka faɗi wannan maganan yana cewa a samu solution tsakanin malamai da limamai ko to ai yanzu insha Allah ni abin da zan yi guda ɗaya ne. Zan nema mataimakin shugaban majalisar malamai in tura mishi wannan kes ɗin. Ya kamata su kira wani zama a tsakaninsu ko su kira wani zama na limamai da sauransu su saita wa junansu tunani akan wannan matsalan. Gaskiya abin ya zama rampant. Akwai haɗari. Gaskiya akwai haɗari.
San wala abi aya kan shi ba.
Eh, Malam Muhammad Aliyu ba, ƙwarai da gaske akai yayi. Yawwa. Wallahi su ji tsoron Allah. Su ma ku ji tsoron Allah. Eh. Eh, saboda sauƙi ba. Eh, suna saboda ai abin da kace ne ana Allah Allah ne a bar sallan mu. Kuma duk wanda sana'an shi ne bin sauƙi, wallahi sai ya ciko. Eh, ƙwarai da gaske a yaba mishi saboda wannan, shi kuma yana idan su ji daɗi, to ranar lahira kuma fa me zai faru an tashi an ga zero. Allah ya tsare mu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.